To amma bari muku wani magana na adalci mana. Kun ga 'yan ɗariƙa sun fi ku tarbiyya fa, ku Ahlus sunna ɗin. Ƙarya ne na faɗa? 'Yan ɗariƙa sun fi ku tarbiyya. Ku ba ku da tarbiyya ku Ahlus sunna. Fitsararru ya fi yawa a cikin ku. Kaɗan ne Ahlus sunna mara fitsara. Amma duk Ahlus sunna ɗaɗɗai ne wanda ba fitsararre ba, maras kunya. In ji wa ni mai ikirarin sunna ɗin. Ahlus sunna da yawan su fitsararru ne kuma marasa kunya ne. Ba su san darajar ilimi ba, ballantana su samu darajar malami. Ina fata mun fahimta. Amma wa'yancan ƴan bid'an nan da kuke kallo su suka san darajar ilimi kuma su suka san darajar malam. Ina fata mun fahimta. Duk yadda ka samu ɗan Tijjaniya yana girmama malaminsa kuma ya san darajarsa. Duk yadda ka samu ɗan Tijjaniya yana girmama ilimi kuma ya san darajanta. Ba haka ba ne? Duk yadda ka samu ɗan Tijjaniya da ka je ka same shi a gaban malaminsa yana kimanta shi, yana darajta shi, baya cewa komai sai malam ya ce, baya ɗaga kai sai malam ya ce ɗaga kanka. Ladabi da biyayya. Idan kuma sun je wajen karatun to suna kimantawa, duk babba kuma suna ɗaukansa da kima, suna darajta shi, kuma suna jin magana, kuma suna da tsari. Wannan gaskiya ne. Ina fata mun fahimta. Yanzu da 'yan Tijjaniya ne muke karatu da su a nan wajen, na rantse da Allah tsarin da duk aka saka za a yi ɗaya ba za su canja ba. Yanzu kaga akwai tsarin da muke da shi na wajen zaman mu ma na nan ba a canja ba. An yi? Yawa to ka gani. Shi kanshi tsarin wajen zaman karatun kansa in 'yan Tijjaniya ka je ga yadda suke zama ba. Amma a nan malamin in ya ce ga yadda za a ina babu. Idan kana neman almajiri maras kunya wanda zai kalli idan malamin sa ya masa fitsara, Ahlus sunna ne. Ban taba ganin wani dan bid'a ya rashin kunya wa malamin shi ba, ban taba gani wani. Amma na ga wanda ba zan ƙirga ba a cikin Ahlus sunna, fitsararru marasa kunya, sai ka shiga cikin Ahlus sunna. A cikin Ahlus sunna ne wannan. Kowane dan banza kare sa bakin sa a wannan magana. Kar wani dan Ahlus sunna dan iska ya sa bakin shi a wannan magana. Gaskiya ake faɗa. Yawwa, kowane Ahlus sunna ya sani fitsararre ne shi, sai kaɗan daga cikin su marasa kunya ne, sai ka shigo Ahlus sunna. In ka ji mutum ya zo ya yi gaba da gaba da malaminsa, Ahlus sunna ne. Me ya kuna fahimta? Yawwa. Duk rashin kunya nan da kake ji duk a cikin Ahlus sunna ne. Fitsara nan da kake ji duk a cikin Ahlus sunna ne. Me ana fahimta? Idan ka samu mutum yana naɗa kansa cewa shi malami ne kuma bai yi karatu ba, Ahlus sunna ne. Ya kafa kyamara, ya yi ta banzan fassasari, ya yi ta kwaɓa cewa shi yoyi malami ne, sai Ahlus sunna. In ka samu wanda yake gogayya da kafaɗan malaminsa, malami na malami ne, to ni ma ɗin na riƙa, to sai ne Ahlus sunna. An fahimta? Malami na malami ne, to ni ma yanzu malami ne, kuma sannan malami na bai isa ba, to sai ma sai Ahlus sunna. Duk wannan rashin tarbiyyar a ciki yake. Kai ka ce shedan ne ubansu. Ina fata kun fahimta? Yawwa. Kaga mutum yana kallon manya ma baya girmama su, to Ahlus sunna ne. Ina fata mun fahimta. Kaga mutum yana alfahari da littattafai bai san su ba kuma ko bai je ladabi gaban malaman ya koya ba, Ahlus sunna ne. At-ta'allum, ikrarin malanta, Ahlus sunna ne, kuma jahili ne. A cikin Ahlus sunna ne za ga mutum yana wani canja magana, yana wani irin motsi, yana magana sai kace irin shi ya riga ya riƙa ɗin nan a ilimi. Kaji yana magana yana izza, ya isa ya cika, sai Ahlus sunna.
Ina fata mun gane. Amma su wa'yancan da kuke ce musu ‘yan bid'an sun fi ku tarbiyya, sun fi ku tarbiyya, sun fi ku girmama malamai, sun fi ku darajta su, sun fi ku ganin darajan ilimi, sun fi ku duk wannan. Kaga mutum ladabi gaban manya, to wallahi ‘yan bid'a. Me ya kuna fahimta? Amma Ahlus sunna ba abin da ka iya kai jahili ne. Ahlus sunna jahili ne kai. Na fata an gane. Ahlus sunna kai jahili ne, jahilci yafi yawa a cikin ku, ba karatu sai zunzurutun jahilci. Karatun bata samu ba sai kiran malanta. Na fata mun fahimta. Kana cikin gaban malaminka ka kafurta shi, kana gaban malaminka ka mai fitsara, ya kawo hadisi ka ce wannan hadisin da'ifi ne, malam jahili ne. Sai Ahlus sunna. Na fata mun fahimta. Ya ja aya yayi sabaqul lisan, wanda kuskure ne yayi, kuma a matsayinsa na dan adam dole zai yi kuskuren, ko ba haka ba ne? Da yayi kuma daga nan lokaci guda ka zo ka ce a malam yayi kuskure, mu mun fi shi iyawa, ga yanda ayan take nan. Sai Ahlus sunna. Ina fata mun fahimta. Yayi fassara yayi kuskure, kai kansa, kai kansa. Yayi fassara yayi kuskure, nan da nan kai kuma kai kansa, malam jahili ne, kai kai ne mai ilimi. Da yayi kuskure kai kansa kace malam jahili ne. Sai Ahlus sunna. Ka zauna ka je ka nemi ƙasar ɗin malami ka tsuguna kana ji ɗaya bayan ɗaya, sai ka nemi kuskure, kana neman kuskuren kuma ka zo ka baza kyamara ka ce malam jahili ne. Sai Ahlus sunna. Ka je ka zauna ka ji ƙasar ɗin daga farko har ƙarshe baka samu wajen kamawa ba, sai ka ji mutum yana baƙin ciki dan bai samu kuskure ba. Shi abin da yake so ya shiga ya samu kuskure ya yi mata kaca kaca. To sai Ahlus sunna fitsararre mara kunya kenan. Amma dan bid'a tab baya son ya ji kuskuren malamin sa. In ya ji ta ba to zai ga ya zai iya gyara ta ne. Kuma hakan yana da kyau. Kaga kuskuren malamin kan ka zo kana ce da ka gyara din daidai ne, ka nema masa mafita. Wannan yana da daidai da abubuwan da malamai suka rubuta a cikin littattafansu. Kun gane? Yana daidai. Da yawan malamai in sun zo sun yi littafi da aka je a cikin littafin suna cewa duk wanda bakinsa take da kyau ya dan gyara mun kuskure na, ya ƙoƙari kuma ya kauda kai a kuskuren, ya duba abubuwa masu yawa na daidai. To waɗannan sai su yi belin kurakurai na. Duk malaman abin da suke faɗa kenan. To amma da yawa hawa suke su nemo kurakuran masu mata kace-kace. A cikin Ahlus sunna ne zaka ji mutum ya shiga yana son yayi naƙadi wa manyan malaman da suka yi rubutu shekara 500 da suka gabata. Shi yanzu ya bunƙasa. Ba laifin kaga kuskuren, amma dan manufan ya shiga, shi ma ya zama malami, ya zama abin nan. Kuma jahili, bakin jahili. Sai a cikin Ahlus sunna bai yi karatu ba kuma yana kiran malanta, yana kuma sanya izza wa kansa. Idan wani fa ya zo yana magana a cikin almajiran Ahlus sunna fa, ba fa abin da ya sani in banda haya Islamic da ta sa ya dan ji larabci, bai san ilmomin nan ba. Zaka ji ya zo kai tsaye kawai yana magana, kai ka ce shine Ibnu Qudama. Wala zaka ji mutum yana magana da izza, ya bugi kirjinsa yana magana, ya kace shine Ibnu Qudama. Amma jahili kawai, bakin jahili maka wala. Sai a Ahlus sunna ba tarbiya. Ahlus sunna ba su da tarbiya. Ahlus sunna fitsararru ne. Ahlus sunna ba karatu. Akwai littattafan da Ahlus sunna da yawa ba su isa su karanta ba, ba abin da za su iya a cikinta. An gane? Akwai littattafai da yawa Ahlus sunna wallahi ba za su iya karanta shi ba, ba za su iya ba. Ahlus sunna dai iya karanta maka Alburda ne? Nan Alburda ya santa ne? Bai santa ba. Badamasi bai santa ba. Ishiriniya bai santa ba. Ashariyat bai santa ba. Ta'limul Muta'allim bai santa ba. Maqamatul Hariri bai santa ba. Mudawwana bai santa ba. Askari bai santa ba. Ibn Rushd bai santa ba. Ina fata kun fahimta, duk bai san su ba. Ga sunan da yawa littattafan duk bai san su ba. Ba zai iya warware waɗannan matsalolin ba. Ahlus sunna ne banda in dai je ɗaukan karatu a wajen malami, shi zai gaya wa malamin wai ga littafin da zan koya a wajensa. Shi dai gaya wa malam, ba wai su kuma ƴan bid'a Idan da su yi karatu za su je su ce malam wanne ya dace da ni, sai ce ɗauko kaza, sai ya yi ta, kuma ya daure sai ya yi ta, to ɗauko kaza, sai ya daure sai ya yi ta, ɗauko kaza, sai ya daure sai ya yi ta. Amma Ahlus sunna in yana karatu, na rantse maka da Allah, daga wannan littafin bai kare ba sai ya tsalle can. Ahlus sunna da ka same shi ba abin da ya iya na karatu in banda in ya je tara maka littattafai, littattafan bai karanta daga bango zuwa bango ba. Abin da zai iya shine karatun hujja yake yi, sai je wancan wajen ya samu wancan a cikin littafin iya nan yake so. Mutum da je sai littafi bolin 3, bolin 5, bolin 20, amma a ciki gaba kiɗe ya saya ne don wani wurare kawai, ya riƙe wannan wajen ya yi rikici da ita, ya riƙe wannan ya yi daru da ita, ya riƙe daidai nan kawai ya yi daru da ita, ya je ya ce a cikin littafi kaza an ce kaza, a cikin littafi kaza an ce kaza. To ina zaka je da irin wannan abu? Ina zaka je da irin wannan abu? Ya sa malam Allah ya ji kansa mahaifina, idan an zo ana karatu a zaure, in ka zo ya ce a tsaya, ba a haka a nan, ba a haka a nan. In ka zo da littafi sai ka zo ka ce malam iya nan nake so a karanta min, iya nan nan. Sai ce ba haka muke a nan wajen ba, iya ɗan nan a ai ba kai ka aje mu ba. Da ka zo ne in kana son karatu ka zo a gaya maka abin da zaka koya, ka tsuguna kai karatu daga farko ka karasa littafi, ka sake wannan, ka sake wannan. Amma wannan kana son a karanta maka karatun jayayya ne, kana da wata muƙabala ko kana da wata abin da zaka je ka yi ko ina. Yace majoratin muƙabalan da ka gani ba fidda natija take ba, da ai musu ne a watse, kowa ya tafi da kangarewarsa. Wanda ya ga gaskiyan ma zai mata kwana, zai dage ne, ba zai ɗauka ba, sai ya ƙoƙarin binne ta, saboda shi dai ya zo ne ba dan Allah ba, ya zo ne dan ya kara abin da ransa yake so. Kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, Allah ya ji kansa. Yasa in ka zo zaure wajensa karatu zai ce maka a'a ba haka ba ne, yanzu ɗauko ta'alimul muta'allim tukunna ka san darajar ilimin da malaman kafin kai karatu. Haka yake yi. Ina fata mun fahimta. Amma yanzu a yanzu kawai in ka zo za ka yi karatu, ya kai ka je ga Ahlus sunna ya je ya kinkimo maka. Ni na samu, na sha ganin masu karatu riya. Wala da ka je mutum ya je ya kinkimo maka wasu littattafai haka, kai ka san ƙarya yake yi. Littattafai zai je ɗibo su, wai ya je ɗaukan karatu ne. Na rasa wani dabban malami ne ke koyar da wannan mahaukacin zai yadda masa. Wai kai na alfahari, kuma mutum ya saka ma a buhu, ba zai sa a buhu ba, sai ya buɗe su, sai ya riƙe su haka. Littafi fa littattafai ɗima ɗima ya riƙe su haka guda 10 a hannunsa ya shige, wai ya riƙe su haka. Me idan je ɗaukan karatu ne wajen wani kasuwar goma malami ne? Wa'annan littafan kake ɗauka? Ai wallahi dukkan su. Kuma in ya je sai ya buɗe a karanta masa, a karanta masa, sai ya sake rufewa, sai ya sake buɗe wannan a karanta masa, sai ya sake buɗe wannan a karanta masa. Kai kwamfuta ne, ƙarya kake, ba abin da za ka gani. Kuma ya tsallake littafan da bai san su ba, su qawaidi, ahlari, ishmawi, Izziya, risala, duk bai san su ba, Qurtubi duk bai san su ba, ba abin da ya sani a cikin su. To ka gani, duk bai san su ba. To kai ta ina ne da kai karatu? Ta ina ne da kai karatu? To yadda wannan matsalan da ake ciki din, mutanen mu shi yasa ba su san darajar malami ba, saboda ba su dandaka gaban malamin ba. An tashi ne da wururi kawai ana son a samu makasudin ne, amma ba a bi wasa'il na Nailul maqsud. An gane? Yawwa. Turidu al-wusul ila al-maqsud wa lam tanal wasa'ilaha. Kana son ka je ka isa kan abin da kake so, amma baka samo hanyar tan ba. Ka isa ka Hausa ma ba kwaranga. Ko Qur'ani ma da ya ce man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirati falyamdud bi sababin. Me ma'anar as-sabab? Kwaranga, as-sabab igiya. Ai bayan an Qur'ani ya gwada maka ba a zuwa yi sama sai da mene? Sai da igiya. To shine fa. To kai ka kama ka dale saman a mafarki, dole ka faɗo mafarki kai. So dan haka gaskiyar magana Ahlus sunna ku sani ku fitsararru ne, wallahi tallahi ku fitsararru ne. Yawa, an gane? Ahlus sunna ku fitsararru ne, fitsararru ne, cikakkun fitsararru, ba ku da kunya, ba ku da kunya, ba ku da kunya. Ahlus sunna fitsararru ne. Yawa, shi yasa ake samun marasa kunya da yawa a cikin ku. Yawa, ku yi ta abin kunya. Kaji mutum ya je ya saka kyamara yana mugan fasara bai iya ba, kuma shi iya tunanin sa ya sani. Yanzu wani yadda ya tashi nake min raddi shi a matsayin sa na Ahlus sunna, abubuwan da ya je ka karanta kurakurai ne, inda dan zo in ciccire kurakuran sa na tona asiri wa Ahlus sunna, wa na tura asiri wa Ahlus sunna, in cicciro kurakuran sa na rantsi da Allah na tattona asiri wa Ahlus sunna. Yan bid'a da su yi kansa, kuma yana yawaita kiran muƙabala da su, amma fassara bai iya ba.
Fassara bai iya ba. Jan bakin kurakurai sun yawa, kuma yana mun martani. Jan bakin kurakurai sun yawa, karanta ta din, fassaran kurakurai sun yawa, kuma yana sanya mun martani. Da kaga jahilci ne wannan. An fahimta? Jahilci ne wannan, cikakken jahilci. Ka je ka tsuguna gaban malamai kai karatu, ka ajiye malanta a cikin ka Allah ya sauƙaƙa. Ka ga mutum ya je ya ɗauki wasu uwar riga ya zubga a jikin shi, shi yana jin shi malanta, har abin kunya ma. Babban riga ne, wane ne, shi ma ya fito ya zama shekh. Wani da kansa zai buɗe fejin sai ya ce ya rubuta wai shekh wane. Da kansa zai buɗe fejin ya rubuta shekh wane. Da Allah ya sa ni in kaga an buɗe ma wannan an rubuta shekh din, ce musu nake su cire, ko ba ni nace an saka ba. Wasu duk ban taɓa ban ma iya buɗe ba ni in kaga an buɗe. Ni kama yanzu kaga wanda dai ina zaune aka buɗe min din, yawa afa kalla kan da har ne shikenan, ita ne kawai suna. Ba ma rubuta wani shekh ba na masu shekh sha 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 kai kaki mana. To duk irin wannan da kake kallo din, duk malanta ne ake kira. Rashin kunya Ahlus sunna, fitsara Ahlus sunna, rashin tarbiya Ahlus sunna, rashin ganin darajar ilimi Ahlus sunna, rashin ganin darajar malami Ahlus sunna, munafunci Ahlus sunna, bita da kulli Ahlus sunna. Wannan haka ne. Yawwa, haka ne. Duk abin da na faɗa kar ka tsaya ma ka ce da ka wai ni shiga cikin magana da ka je ka bincika kafin ka zo ka yi magana. Ahlus sunna fitsararru ne, ba su da kunya, ba su da kunya, ba su da ganin darajar malami, ba su da ganin darajar ilimi, ba san darajar ta ba. An gane abinda suka fi iyawa fitsara da karatun nizamiya. Ka je ka zauna a kujera kana zaune, malam yana tsaye ya koya maka hadisai. Da ka ji ka koya hadisai guda 10, ka zama Ibnu Qudama, ka zama babban malami. Kai ma yanzu ka zama Sheikhul Islam. Da wurwuri ka ji mutum shi ma ya isa. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kiyaye. Wannan shine iskancin da Ahlus sunna suke yi, shine iskancin da suke yi. Haka Allah ya shiryar da su. Mu je karatun mu.